Ka zo mu tattauna kan wannan matsala. To yanzu ga wata matsalan ta fito, ka fito mu tattauna mu da kai akan matsalar Malam Triumph ɗin. Ka amsa kira, ka fito mu tattauna. Ka sa lokaci duk lokacin da ya maka, a duk shafin da kake da buƙata, mu tattauna da mu da kai akan mas'alar maganan cewa ba a haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shayi ba, ba a kuma haife shi da mene da tozali ba. Kazalika mu tattauna da kai akan matsalan cewa Salatul Fati duk wanda ya ce tafi Salatul Ibrahimiyya arne ne, zindiki ne, ba shi halatta a bi shi sallah. Ai kai ka faɗa. Mu tattauna da kai akan wannan. Ka amsa kira dan Allah, beran faira, ka amsa in ka aifu. Ba ka je kana cika baki na banza da wofi ba akan mutanen da ka san ba su ɗauke ka mai hankali ba, tunda dama an taba ce ka buga kanka. Amma ba abun mamaki ba ne, dama ƙarya da barazana da gurari ita ce abin da ta cika mene addinin ɗariƙa. Yawa ana nan ana ƙarya wa mutane, ana musu 419, ana cutar su, ana zaluntar su. To insha Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ƙarshen ku ya kawo. In Allah ya da sai an wayi gari wanda zai fito yana ce Shehu Tijjani sai an rasa. In Allah ya da a Najeriya sai an rasa shi. Da ikon Allah, da karantarwa tsantsagwariya, za mu tsaya tsayuwar daka mu karantar da al'umma da ikon Allah. Sai an wayi gari wanda zai fito ya ce Shehu Tijjani sai an rasa, wanda zai fito ya ce Shehu Inyasi, in Allah ya da a Najeriya sai an rasa shi. In Allah ya yarda. Allah ya samu dace.